Shi Bilyaminu da yake magana ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne. A dalilin da ya sani ce ma haka, tsawon lokaci da an kai gwagwarmaya na kahuwar gwamnatin mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal, babu Biliya ciki. Amma dai shi Shafi'u marigayi, tabbas da shi aka kafa gwamnati, ya ba da gudunmuwa sosai mai tarin yawa. Wanda shi wannan Biliya da yake wannan magana suna ɗaya daga cikin waɗanda sun ka ba su ji daɗin yadda an ka ɗauki wannan abu an ka baiwa iyali ba, kasancewar su wa'annan mata da ya bari da ɗaya, wa'annan mata su suke ɗaukar ɗawainiyar yaransu. Shi yasa aka yi tunanin gabatar masu da wannan saƙo na mai daraja gwamna na buhuhuwan abinci da kuma kuɗi, domin su samu wanda za su riƙa gudanar da lalurorin yaransu na yau da kullum. Wanda shi Biliya suna cikin mutanen da sun kaso a ce wai su ne ya kamata a ba wannan gudunmuwa da mai daraja gwamna ya ba da. Assalamu alaikum. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, wanda ya bani iko a yau ni kawo ziyara a wannan gidan TV na Mai Biredi TV da ikon shi. Sunana Jamilu Muhammad Gusau, wanda an fi sani da Jamilu Lebo. Ni ne chairman ko kuma shugaba na masu tu'ammali da yada labarai na zamani, kafar sadarwa ta zamani, waton ƙungiya mai sunan Gamjin Gusau Joint Media Team, wadda haɗaɗɗiyar ƙungiya ce wadda ta ƙunshi dukkanin wasu ƙungiyoyi na 'yan social media na kowane ɓangare waɗanda suke ma jam'iyyar PDP fata alheri da kuma mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal.
A Jamilu Lebo, wannan shine karon farko da ka baƙunci wannan gidan TV namu.
Na'am.
A da mu da mai kallo za mu so mu san makasudin zuwan ka a wannan gidan TV namu.
To, alhamdulillahi, na zo wannan gidan TV mai albarka ne akan wata fira da ni saurara ta Bilyaminu Dan Maradun, wanda ya yi maganganu waɗanda cikin maganganun na ga ya kamata a ce in taho, domin akwai abubuwan da ya yi ya faɗa waɗanda ba haka ba ne. Shi yasa ni ga ya kamata in taho in bayyana ma duniya ainihin tantagaryar yadda al'amarin yake. Wannan shine abin da a tafe da ni.
A Jamilu Lebo.
Na'am.
A wannan ɗan takara da ya zo, ko in ce tsohon ɗan takara.
Na'am.
Ya faɗi maganganu da dama.
Na'am.
Za mu fara su filla-filla domin mu ji a cikin maganganu ne shi maganganun duka ya faɗi ba daidai ba ne ko ba gaskiya ba ne, ko kuma akwai daga cikinsu waɗanda ka ga ƙila ya wuce gona da iri, ko kuma maganganun dukkan su ƙarya ne.
Na'am.
Waɗanne daga cikinsu?
To,
Dan a cikin maganganun da mun kai da shi a jiya, na farko ya magana cewa sun bauta ma jam'iyyar PDP.
Na'am. Na'am.
Wanda yaya ne kusan in an ka ce jam'iyyar PDP a Maradun, to yaya ne aka nuhi.
Na'am.
Haka idan an ka ce kuma yaya ne, to PDP aka nuhi a Maradun.
To alhamd, na'am.
Ya faɗa ce sun ba da muhimmiyar rawa.
Na'am.
Sun taka muhimmiyar rawa.
Na'am.
Wanda bayan an kai ga nasara, wasu sun ka zo sun ka mai kisan gilla, sun ka daddatsa gawa ta yi. Mutanen Maradun dukkansu kusan gurinsu da ra'ayinsu da tunaninsu da fatarsu ga mai daraja gwamna, to yana ga shi yayan nashi. To bayan an kashe shi, yanzu babu wanda za a jingina ya hito takara.
To, abin da nake so in gaya ma na farko, shi Bilyaminu da yake magana ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne. A dalilin da ya sa ni ce ma haka, tsawon lokaci da an kai gwagwarmaya na kahuwar gwamnatin mai daraja gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal, babu Biliya ciki. Amma dai shi Shafi'u marigayi, tabbas da shi aka kafa gwamnati, ya ba da gudunmuwa sosai mai tarin yawa. Wanda abin da ya sa ni zo in yi magana shine, shi dai na farko, kamar yadda na gaya ma, ba ainihin ɗan jam'iyyar PDP ba ne, amma ya yi wanka ya shigo cikin jam'iyyar PDP, wanda bai wuce wata guda ba yanzu.
Yanzu kenan bayan ma kun ci zaɓe yawan kayan baro.
Bayan an ci zaɓe an gama komi, sannan ya shigo cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka. Abin da ya sa shi marigayi Shafi'u, wanda shine shugaban matasa na Maradun Local Government, ya ba da gudunmuwa mai tarin yawa. Kuma kamar yadda ka yi bayani na cewa an daddatsa gawa ta, ba haka abu ya faru ba. Allah ya anshi rayuwar Shafi'u ne kamar yadda ya bayani, ya bar Gusau zuwa Maradun, ya haɗu da ibtila'in 'yan bindiga sun ka halbe shi bisa hanyar shiga taitan Maradun.
Bayanin da ya yi na cewa tun bayan rasuwar Shafi'u ba a je ta'aziyya ba, babu wani taimakon da an ka bada, to mafi akasari akan abun ne na taho in yi magana. Bayan Allah ya anshi rayuwar Shafi'u, mai girma gwamna ya yi alhinin wannan rashi da an kai na wannan matashi, wanda a kan haka ya naɗa kwamiti na farko, wanda sakatare na Sport Council na Zamfara, Honorable Ishaku Jams, shine an ka kafa wannan, ya jagoranci wannan kwamiti na farko. An ka kai wa iyalin Shafi'u kuɗi da abinci na farko kenan. Sannan daga baya, bayan wata 2 kuma, har yau jiya kuma mai girma gwamna ya ƙara naɗa kwamiti na mai girma kwamishiniyar mata Dr. Nafisa Muhammad Maradun, wadda ita ta jagoranta har yau jiya, da shi wannan sakatare na Sport Council, Honorable Ishaku Jam, su sun ka jagoranci wannan. Wanda abin da nake gaya ma, akwai ɗan social media namu wanda ɗan cikin garin Maradun ne, Nura Sani Maradun, wanda shi ne ya anshi kayan nan ya hannunta ma iyalin shi marigayi. Wanda shi wannan Biliya da yake wannan magana suna ɗaya daga cikin waɗanda sun ka ba su ji daɗin yadda an ka ɗauki wannan abu an ka baiwa iyali ba, kasancewar su wa'annan mata da ya bari da ɗaya, wa'annan mata su suke ɗaukar ɗawainiyar yaransu. Shi yasa aka yi tunanin gabatar masu da wannan saƙo na mai daraja gwamna na buhuhuwan abinci da kuma kuɗi, domin su samu wanda za su riƙa gudanar da lalurorin yaransu na yau da kullum. Wanda shi Biliya suna cikin mutanen da sun kaso a ce wai su ne ya kamata a ba wannan gudunmuwa da mai daraja gwamna ya bada. Wanda kuma kaga tuna ba a yi wannan abin da ya kamatuwa shine a ɗauka a ba wa'annan mata, domin su suke tare da yaransu wanda za su gudanar masu da lalurorinsu na yau da kullum. Haka ta faru. Sannan kuma ga irin wannan lokaci, mai daraja gwamna yana da ƙuduri akan cewa duk lokaci bayan lokaci za a riƙa yin taimako kamar yadda an ka saba ga shi iyalan wannan mamaci, domin ka san shi al'amarin rayuwa, bawan Allah nan ya ba da gudunmuwa kamar yadda ya faɗa, tabbas ya ba da gudunmuwa. Kuma mai daraja gwamna ya ji alhini na baƙin cikin rashin Shafi'u. Sannan kuma shi kai ne kanan mai daraja gwamna, Honorable Kabiru Lawal, shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da sun ka samu damuwa sosai ga rashin wannan bawala, saboda matashi ne wanda ya ba da gudunmuwa. Wanda duk zai ce ma Shafi'u bai ba da gudunmuwa ba, to ya faɗi ne. Mu mun san gudunmuwar da Shafi'u ya bada, kuma bakin gwargwado ana kan sakan kamai ga kwatankwaci ga iyali ne ga kwatankwacin abin da ya yi. To amma ni abin da ban ji daɗi ba ga shi cikin maganganun Biliya, ya ce babu wata gudunmuwa, babu ko gaisuwa ba a je ba da sauransu, wanda kuma kaga ba haka bane. Wanda Nura yana nan da rayuwa ta, yana nan cikin Maradun yanzu haka, wanda shi a shaida na gabatar ma da iyalin Shafi'u da ga gudunmuwa wadda mai daraja gwamna ya umurta an ka je an ka kai. Wanda abin da nika so in gaya ma a nan, shi mai daraja gwamna, abun da aƙida ta da al'ada ta, ba mutum bane wanda wai in ya baka abu sai an zo an yi hoto an gwada ma duniya cewa shi ya baka abu. Mutum ne mafi akasarin abubuwan da ya yi, wallahi na ɓoye, wallahi in za a bayyanar da su, to al'umma za su tabbatar da cewa mai daraja gwamna yana mai da hankali ga al'umma kuma yana taimakon su.
A yawanci za ka ga cewa musamman gwamnatoci, akwai wata al'adar da ake cewa rijiya ta baya guga ta hana. A ku akwai wani tabbaci da kuke da shi cewa abun nan da an ka bayar ya kai ga iyalan mamacin?
To shine nake baka misali, tabbas saƙon da an ka bada ya isa, wanda Honorable Commissioner mata Dr. Nafisa Muhammad Maradun tana nan da rayuwa, Honorable Ishaku James, Secretary Sport Council, yana nan da rayuwa, Nura Sani Maradun, wanda ɗan cikin garin Maradun ne, makwabci ne da marigayin. Wanda ni abin da nake so in gaya ma, ni shi marigayi Shafi'u ina da zumunta da shi, domin ni mahaifina da mahaifiyata dukkaninsu 'yan Maradun ne. Na san muna da zumunci da shi, shi marigayi Shafi'un, wanda kuma shi Nuran ya jagorance ni mun tahi, ni kaina wani zuwa da ni taɓa yi, na je ni jajanta musu, ni musu gaisuwa akan abin da ya faru. Kuma sannan an ka bada tabbaci na cewa tabbas saƙon nan da an ka bada ya isa. Wanda yanzu misali ai shi kansu matan Shafi'u suna da rayuwa misali.
Idan har wa'annan bayanai da na yi misali ba gaskiya ba ne na cewa saƙon da mai daraja gwamna ya ba da na abinci da na kuɗi ba su isa musu ba, ba su isa gare su ba, to suna iya tahowa su yi bayani kamar yadda ni ma na zo wannan wuri ni tabbatar da cewa saƙon da an ka ba da ya isa.
Kamar yadda shi ya faɗa cewa ko da kamar yadda al'ada take ta takara, ko in ce zama ɗan jam'iyya, a duk lokacin da ka bar jam'iyyar da ka shigo a wata jam'iyya, to kana da dama kusan kamar wanda shekara 100 a wannan jam'iyyar. Za a sayan ma da fam kamar yadda an ka sayan mai. A sannan ne za a tsayar da kai takara. A idan dai baki da kundin tsarin mulkin nan jam'iyyar ya ce sai mutum ya yi wasu a watanni ko shekaru ba. Honorable ya sayi fam na takara, ya ciki ya mai. Ya yi zargin cewa a ko in ce kusan dalili baka ganin cewa ma dalilin da ya sa ya baro jam'iyyar APC da PDP da yana ganin cewa yaya ne ya tara mutane waɗanda ya kamata a ce a taimake su, amma kuma sanadiyar rasuwar yayan nashi abin komi zai tsaya ma ta in ya shigo za a ga cewa kila ana iya a bashi sai domin ya riƙa waɗannan matasan.
Na'am. Wato shi al'amari ka cokan na takara, dukkanin wanda zai yi takara bakin gwargwado, na san ka san siyasa, kana bibiye da siyasa na abubuwan da suka faruwa na siyasa. Ita siyasa duk wanda zai shigo ta ba zai shigo ta da cewa 100% abin da yake buƙata gare ta siyasa same shi ba. Abin da ya sa ni ce ma haka, shi ga kowane irin al'amari ne na siyasa, yanzu kaga shi ya hito takara, ai mu ba mun ce ba dan jam'iyya ba ne. Wanda duk ya shigo jam'iyya, in yau ka shigo jam'iyya misali, za a tattala ka kamar yadda wanda ya shekara 100 cikin ta yake. Amma inda abun yake, lokacin da ka shigo, su wane ne ka isko suna gwagwarmaya cikin ta? Sannan ka sai fom, yana magana akan cewa wanda an ka tsaida ya sai fom na takarar ciyaman, an ka duba misali cancanta ta na cewa misali ba ciyaman ya kamata ka yi ba, council ya kamata ka yi, ga tsarin consensus ɗin da an kai na neman sulhu misali, ka fahimta? To shi yanzu misali sun sai fom misali na takara, an duba an cancanta. Misali abin da ya kamata misali mutane su fahimta shine, yau misali in na sai fom na ce zan yi takara, idan na ga wanda ya cancanta, ba har sai an ce man ba wane na gan shi ya fi ni cancanta na ya zama ya zauna bisa kujerar da na kamata. In adalci na rayuwa za a yi, to zan ce lalle tabbas wane ne ya fi ni cancanta, ni na stepping down, shi ya hau ya zamo. Mu samu mu lallaba, ba a san abin da gaba za ta yi ba. Ka fahimta? Shi lamari na siyasa, duk wanda zai samu rayuwa ta cewa yanzu ya shige ta kuma yanzu ya ka buƙata a biya mai buƙata da yawo da kai ne. Abin da ya kamata ga ɗan siyasa ko kuma ga mai takara shine, idan lokaci ya yi an zo an ce wani an kai, a matsayinka na wanda ya yi tawakkali ga Allah na cewa Allah shi ka ba da mulki ga wanda ya so, shi ke ansa ga wanda ya so, shi ke bayawa a lokacin da ya so. To in ka sama rayuwarka haka, za ka samu salama ga rayuwarka, kuma ba za ka ga cewa wani ya tare ma ba. Wanan nan misali da ake magana, idan ya auna ga cancanta, ba mamaki a can mazaɓarsu misali ta can Maradun ɗin zai ga ya fi shi cancanta. In ya auna, idan ya ga ya fi shi cancanta, sai ya hankuri shi kuma a haƙi gaba gaba da yawa. Ƙarshen ta ma hankurin da zai yi, bai san irin rabon da Allah zai kawo mai ba, wanda ma ya wannan kujerar ta kansila misali.
A yawanci akwai mutane ire-irensa waɗanda bayan sun sai fam, an zo an kawo a list, an kace daga fadar gwamnati yake ko kuma daga uwar jam'iyya, waɗanda suna ganin kamar abin da an ka masu an masu ba daidai ba. Me za ka ce akan ire-iren waɗannan mutane?
Wato abin da zan cewa, ka san shi al'amari kamar yadda na ambata magana ta, shi dukkanin al'amarin da za ka yi, kada ka samu rayuwarka cewa ko da ƙaƙa dole sai ka samu abin da kaka buƙata. Ka fahimta? Ita gwamnati faɗi gare ta kuma gaba da yawa, kuma siyasan nan kusan yanzu an ka fara ta. Ka fahimta? Shi al'amari kowane iri ne, idan ka zo ka yi takara misali, an duba an ga cancanta cewa wane ya kamata ya zamo yanzu ga kaza ga wurin nan, ga yanda ake duba ga deciding ɗin da an kai cewa misali ga wanga lokaci shine an ka buƙata. To abun da ya kamata ga mutumin da yake dan jam'iyya, ga mutumin da yake wanda yake da kuduri na son ci gaban wannan gwamnati mai daraja gwamna, to ina ganin kamata ya yi a ce Ya yi hankuri ga wannan al'amari, ga kowane irin al'amari ne, domin dukkanin al'amari, misali, idan Allah bai hukunce ka ka same shi ba, wallahi ba za ka same shi ba. Amma in ka samu rayuwarka cewa ka yi tawakkali ga Allah, idan ka samu, alhamdulillah, idan ma baka samu ba, alhamdulillah, za ka mara ma wanda ya samu baya. Wannan haka ya kamata ya zamanto a ce mu mun kasance ga rayuwarmu, domin duk wanda ya samu rayuwar shi haka, za ka ga al'amari ya zo mishi da sauƙi.
Daga ƙarshe, Menene fatan ka ga a su 'yan takarkarin tun daga na kansilola har zuwa na shugabannin ƙananan hukumomi da kuma ita kanta gwamnatin jihar Zamfara ƙarshen jagorancin Dauda Lawal?
Na'am. Na'am, abin da a fatata ga waɗanda Allah ya hukunta su ne sun ka samu zamowa, koko su ne za su zamowa cikin waɗanda za su yi takarar ciyamoma na local government, da kuma waɗanda za su yi musu takara na kansiloli, da waɗanda za su yi takara na vice chairman, da waɗanda za su yi takara na sakatare, misali, na local government. Duk abin da muke kira gare su, su kasance mutane ne masu adalci, su kasance mutane ne waɗanda abin da sun ka samu za su taimaki al'umma su waɗanda sun ka yi wahala da su, 'ya'yan jam'iyya. Su kasance mutane ne waɗanda za su aje ɓangaranci gehe. Idan wannan ya yi wancan ɗan takara, wancan ɗan takara bai yi nasara ba, ni ne nasara, da ɗan wancan ɗan takara, da ɗan wancan ɗan takara, da 'yan wancan ɗan takara, duk su a haɗu da su a zama abu guda. Domin mai girma gwamna mutum ne wanda yake ƙoƙarin kamanta adalci ga mabiyanai. To su ma ya kamata su ɗauki wannan aƙida, kada su sa ɓangaranci, domin idan ka sa ɓangaranci na cewa wai aini wani bai yi ni ba, wani ya yaƙan, ni ma zan yaƙai da kayi haka nan, ka ɗauki matakin kashe makanka tsarin mulki, ka ɗauki mataki wanda za ka rasa nasarorin mulki ga kowane iri. Da dukkanin shugaba ga mulki wanda Allah ya ba mulki, to ya ɗauki kowa bai ɗaya. In dai ɗan jam'iyya ne kuma wahalalle, to ka ɗauke shi. Ta ma haɗuwar da za ka yi da shi kan nemi shawarwari ne, ta abubuwan da yaka ƙudurin ya yi in ya samu mulki, misali, shi bai samu ba, kai ka samu, ta in ka neme shi shawara ya baka wannan shawara, ta shawara ita ce za ka yi amfani da ita ka samu nasara ga mulkinka. Domin wannan ita babbar shawara ta, su kasance abu ɗaya. Dukkanin waɗanda ba su samu ba, su jawo hankalinsu, su nemi shawararsu, su ba su hankuri akan kasancewar raɗaɗin rashin samun abin da ba su yi ba. Su neme su, su nemi dukkanin ƙudurin da suke da shi na in sun zamo, to su suna roƙo su ba su su domin su samu su yi nasara ga mulkinsu. Wannan shi a takaitaccen shawara ta ga waɗanda Allah ya hukunta sun ka samu takara na ciyamuma, kansilola, vice chairman da kuma sakatarorin local government.
Muna godiya.
Na'am, to alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.